To wai kai me yasa kai haka? Menene dalilin ma da yasa kai hakan? Wai kai din wane ne ma?
Ni sunana Al'amin. Ni ne mamallakin AA Investment.
A a a a, tabɗi jan babbar magana. To amma me yasa ake kiranka da Al'amin?
Ana kirana da Al'amin ne saboda shine asalin sunana, amma an fi kirana da Mai Nasara.
Ai ko dai kai mai nasara din ne kuwa, tunda yanzu gashi kai nasaran auren Maryam, yanzu fa shikenan kai ma ka zama ango. Allah dai ya taimake ka, ranka ya daɗe, angon Maryama. Allah ya ƙara lafiya. Al'amin mai nasara na Maryam, na Maryam, ikon Allah. Gaskiya faranka ya daɗe, yau kana cikin farin ciki, bakinka ya ƙi rufuwa, saboda in dai akwai Maryam to farin ciki ba zai taɓa ƙarewa ba. Allah ya taimake ka, angon Maryam. Nura, kai ka ga abokinka Al'amin yanda ya canja, ga mota, ga kuɗi, ga wasu kaya masu kyau ya saka. Kai, abin mamaki fa.
Wai me yake faruwa ne? Ko dai sai da Maryam kai ne? Ko me yake faruwa ne?
Kuma fa haka ne Nura, saboda ni ma kaina ya kulle. Anya Al'amin ba Maryam ka saida ba kuwa?
Ai idan za a tara min duniyan nan da azurfa da zinari, bai ci in sai da Maryam ba.
Gaskiya ne wannan, mai kuɗi uban matsiyata. To amma ranka ya daɗe, kawunka ɗin nan shi ma amma bai san kana da kuɗi ba ko?
Bai sani ba. Saboda lokacin da na zo, na nuna mishi na zo neman aiki ne.
Gaskiya ne angon Maryam, ranka ya daɗe. Ka ɓadda kama da yawa fa. To amma na ce duk me yasa kai wannan abubuwan ne?
Saboda in samu mace. Ina nufin mace ta gari. Ko in ce musamman na fito ne saboda Allah ya sa in samu Maryama.
Gaskiya ne wannan, ranka ya daɗe, kuma fa shirinka yayi saboda ka burge mutane. To amma abokin ka fa?
Duk duniya ba ni da abokin da ya wuce Nura.
Gaskiya ne wannan, saboda Al'amin shi ma mutumin kirki ne, kuɗi baya tsokale mai ido, kamar Maryam haka yake. A na ce ina baba? Yawwa baba, Al'amin ya ce in gaya miki fa, ke ma ya miki alƙawarin cewa insha Allahu a wannan shekaran zai kai ki Maka.
Allahu akbar. Bana bana dan ta hazo.
Warre kuwa baba, ke ma in Allah da a wannan shekaran zaki ke ta hazo ki kukkutsa. To amma ranka ya daɗe, na ce ita kuma Karima fa?
Karima kuwa ina kallonta a matsayin ƙanwata ce har abada.
Ai Karima ta kwafsa, ita ma abin duniya ya tsokale mata ido, kamar Jamila haka take. Yanzu da ta yadda an haɗa ku aure da ba shikenan ba, yanzu ita ma ta more ta zama hajiya, amma ina, ta kwafsa, yanzu gashi ta yi 2-0. Allah sarki, ni wallahi tausayi ma take bani. A daga baya kenan, mu yanzu ba take muke ba. A ranka ya daɗe, na ce yanzu daga nan kuma sai ina?
Daga nan gurin Maryam za mu wuce.
To ai shikenan, hakan ma yayi, kaga sai ka je ka ga amaryar ka hankalinka kwance. To amma ranka ya daɗe, na ce ya matsayin Lawal da Faruk yake a wajenka?
Ai da Lawan da Faruk dukansu yaran aikina ne.
Ikon Allah, rashin sani kenan, ita ma fa Jamila ta zata Lawal ne mai kuɗin nan. A'a, ranka ya daɗe, na ga ka canja wanka kuma haka.
To ai ranar ce ta musamman ce.
Gaskiya dai kan yau rana ta musamman ce. Yanzu dai a taƙaice dai ka zo ganin amaryar kamar yan kenan.
Ai ban san ma da wani irin ido zan kalle ta ba ne wallahi.
To ai ba wani abu ba ne ranka ya daɗe, gwaji fa kai domin ka gane kalan matar da zaka aura, kuma ka dace. Ba shikenan ba? Bismillah kawai ranka ya daɗe ka shiga, ga Maryam ɗin nan da Jamila ma a zaune. A'a, ya na ga kuna wani zazzare ido, ba ku taɓa ganin Al'amin ɗin ba ne? Al'amin ɗin nan ne dai wanda kuka sani, dama ce yana da kuɗi, gwada ku yake yi. Kun ga abin mamaki ko? To ai abin mamaki ma yanzu kuka fara gani. Don haka ke dai Maryam, ga angon kinan Al'amin, sai ki tambaye shi ki ji ya akai.
Gidan waye nan? Sannan wane ne kai? Da kai aka ɗaura min aure yau?
Ranka ya daɗe, ka ji abin da anti Maryam take cewa, wai kai wane ne? Sai ka gaya mata kai waye.
Sunana Al'amin Ayub. Ni ne MD kuma CEO na AA Investment.
To kin dai ji, Allah ya taimake ki, mai kuɗi kika aura antinmu.
Anti?
Warre kuwa anti, in baki sani ba ma ki sani. Ke Jamila fa, da ke da ƙawayenki ma fa ya kamata ma ku fita waje fa.
Ina za mu je? Ai dole in zauna in ga duk abin da zai faru.
Ai kuwa za ki ga abin da zai faru yanzun nan. A ranka ya daɗe, ɗan gaya mata menene matsayin Faruk da kuma mijinta Lawal a wajenka.
Dukkaninsu direbobi na ne.
To kin dai ji ko madan Jamila, da Faruk ɗin da shi Lawal ɗin da kike takama yana da kuɗi, to dukansu direbobin Al'amin ne. Ya na ga kina wani zara ido, me ya faru?
Bala'in da na gani yau, tun da aka haife ni ban taɓa gani irin shi ba.
Ai baki ma fara gani ba tukun, dan ina mai tabbatar miki da cewa sai kin haɗu da hukuncin Malam Aminu Sera. Yawwa, ke kuma Maryam, ga mijinki nan Al'amin, sai ki tambaye shi duk abin da kike so ki tambaye shi.
Ina so ka fitar da ni cikin duhu. Wane ne kai? Sannan kuma me yasa duk abubuwan nan suka faru?
Eh to da dai ban yi niyan ƙara yin magana ba, amma ranka ya daɗe, ya zama dole ka gaya mata gaskiya, saboda tun ɗazu nake jin tana cewa wai ka yaudare ta.
Wallahi ban yaudare ta.
Haba Anti Maryam, ki kwantar da hankalinki mana. Shi fa Oga Al'amin yayi haka ne saboda wani dalili.
Me dalilinsa na yin haka?
Eh to, gaskiya dalilan suna da yawa ma fa, amma ranka ya daɗe, kaɗan gaya musu kaɗan daga cikin me yasa kai haka.
Duk abubuwan da na aikata ina da hujjan da yasa na aikata.
Baka da wata hujja, baka da wata hujja face yaudara.
Ba yaudara bane, Anti Maryam, saboda kowa ya san Oga Al'amin.
Mayaudari ne, azzalimi ne.
Makaryaci kuma ba?
A'a, ba ku fahimce shi bane. Gaskiya Oga Al'amin ba azalimi bane kuma ba makaryaci bane. Kuma ke Madan Jamila, ki daina sa mana baki idan ana magana da 'yan cikin gida.
Ban san wa na aura ba, ban san waye shi ba, ku zo ku maida ni gidanmu.
Ai duk wannan mai sauƙi ne, Anti Maryam, ki kwantar da hankalinki, ni da kaina ma zan kai ki gida.
Ba na so, ba na so, zan kai kaina gida, ban yadda da kai ba, ba na so.
Tabɗi jan, babbar magana. A ina ranka ya daɗe, hankalin Anti Maryam fa ya tashi, ta ƙi haƙura, yanzu haka ma ta kama hanyar tafiya gida. Ya za a yi ne?
Ka tabbatar matata ta isa gida lafiya.
Insha Allahu hakan za a yi, ranka ya daɗe. Bayan nan kuma fa, sai wani mataki za a ɗauka a kai?
Ka tabbatar matata ta isa gida lafiya.
Magana ta ƙare, ranka ya daɗe, wannan duk mai sauƙi ne. Ina nufin bayan wannan sai wani mataki kuma za mu ɗauka a kai?
Ka tabbatar matata ta isa gida lafiya.
To ai shikenan, ba damuwa, insha Allahu hakan za a yi, ranka ya daɗe. To amma na ce
Ka tabbatar matata ta isa gida lafiya.
Ku dakata, ku dakata, don Allah kada ku wuce ku sharing ɗin bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following ɗin sabon Facebook page na mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page ɗin. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina, Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.